A har ila yau, ranar 5 ga watan Julai, rundunar ta yi nasara lokacin da muka samu labarin sirri, muka kama wasu gungun 'yan fashi da makami waɗanda suka addabi a cikin birnin Katsina. Wannan ya faru ne ranar 5 ga watan nan na Julai da muke ciki, da misalin ƙarfe 3 da minti 40 na dare. Kuma Allah ya ba da nasara aka kama wani mai suna Abdulrazak Isiyaku, ɗan shekara 25, wanda aka fi sani da Lalo, da Muhammad Abubakar, ɗan shekara 18, wanda yake a zaune a unguwar Kambarawa. Sun shahara, sun ƙware. Ku zo nan. Abdulrazak Isiyaku, ɗan shekara 25 da kuke gani, wannan ina ji shine a karo na wajen biyu ko uku da ya fito daga gidan gyaran hali, kuma ya daɗe yana addabar al'ummar jihar Katsina. A babban illarsa shine ya gayyato ɓarayi su zo cikin birnin Katsina, inda suke bin gidajen mutane tsakar dare. Kana kwance, ko a karya ƙofa, a fasa, a attacking ɗinka da wuƙa ko wani makami, ko dai a ɗaukan maka babur a gida, ko a ɗaukan maka mota, ko dai wani abu, ko kuɗi, ko wani kaya. A dubunsu ya cika lokacin da muka samu labarin inda ya koma ya ɓoye. Asalinsa ɗan unguwar Saulawa ne, amma ya tashi daga unguwar Saulawa domin 'yan unguwarsu sun san halinsa, sun san aikin da yake aikatawa. Kuma saboda wannan shi yasa baya fitowa ya yi da kansa, sai dai ya tura yara. An samu babura wanda zan nuna muku su, ƙira Haijo da Motobi, a ɗakinsa a gidan shi, wanda yake na sata ne. Kuma already mun riga mun samu waɗanda suke da waɗannan babura, kuma sun tabbatar da cewa zuwa aka yi aka fasa wannan gida aka ɗauki waɗannan babura. Kuma alhamdulillah, tunda muka kama shi, sauran abokan satar da muke nema sun gudu sun bar Katsina. Mutanen jihar Katsina an samu sauƙi akan yawan haura gidajen mutane da ake yi ana musu fashi. Ka tsallako nan. Ya sunanka?
Sunana Abdulrazak Isiyaku.
Abdulrazak Isiyaku. Ake maka laƙabi da?
Audun Iya.
Audun Iya. Daga kanka, Audun Iya. To, Audun Iya, shekara ka nawa?
Shekara ta 25.
25. Me sana'a ka?
Ina sana'ar doki.
Eh?
Sana'ar doki.
Bayan sana'ar doki?
Ina sayar da tantabaru.
Bayan nan fa?
Ita ce sana'ata.
Sai sata, sata kuma fa?
Na bar sana'a sata tun a lokacin da na yi aure.
Yaushe ka yi aure?
Aure na shekara 5 kenan da yin aure.
Shekara ka nawa kana yin sata?
Gaskiya zan kai shekara 7 ina sata.
Kana yin sata.
Eh.
To yanzu waɗannan babura da 'yan sanda suka samo a gidanka, a ɗakinka, kai ka siyo su?
A'a, ba ni na ɗauko ba, ni na siyo su ba, ba ni na sato su ba kuma.
A'a. To ya aka yi suka zo daga ɗakinka?
A cikin dare, misalin ƙarfe 4:30. Ƙanina ya dawo gida da kwana, sanadiyar matata ba ta nan, ta je gida. Sai ya ce in kai shi cikin gari tare da wannan yaron Muhammad, wannan yaron Muhammadu. Na ɗauke su na tafi da su, sai na ajiye su daidai shagon Lado mai shayi, bakin masallacin Juma'a.
Ya aka yi aka samu baburan sata a gidanka, a ɗakinka?
Da Lalo da Muhammadu su suka zo da wannan mashina a gidana.
Kai kuma ka karɓa ka ajiye musu?
Eh.
Kuma ka ce ka daina sata?
Na daina sata.
To.
A lokacin da suka shigo da mashina ina kwance a ɗakina, ban san shigowarsu ba.
To, ina jin ka.
Suka shigo da mashina a cikin gidana.
An ƙi cin biri an ci dila?
Jim kaɗan sai ga zuwan 'yan sanda.
Tambayar ka nake yi. An ƙi cin biri an ci dila? Mutanen unguwa suna zargin cewa yara ƙanana ƙanana waɗanda ka ɓata yanzu ka koya musu sata, su shiga gidan mutane su ɗebo kaya, suna da yawa.
Gaskiya ba haka ba ne.
To shikenan, kai zo ka gaya mana gaskiya. Tsaya nan. Ai tsayawa za ka yi. Shi ai ya san komai. Ya sunanka?
Sunana Muhammadu Abubakar.
Muhammad, Muhammad, ya sunanka?
Muhammadu Abubakar.
Shekara ka nawa?
Shekara ta 17.
17. A ina kake da zama?
Kambarawa.
Ka san wannan?
Na san shi.
Me ya alaƙarka da shi?
Alaƙa ta da shi, da ina ɗiban mai ruwa kafin ya dawo nan unguwar mu, ina kai mai ruwan aiki. Sai ta kai ga ya kawo makullin gidan shi, ina kulan mai da dabbobin shi. Doki. To a nan wuriran har Allah ya sanya yayi aure. Ana ci gaba da kulan mai da dabbobin shi. Da ya aure sai aka raba ni da shi akan kes.
Akan wane kes?
Akan kes ɗin da aka taɓa kama shi, ana zargin shi da sata nan cikin unguwa. Aka kama shi, ni ma aka kama ni saboda ina tare da shi. Aka kawo mu GRA, daga GRA aka kawo mu nan, daga baya kowa aka sake shi.
To ya aka yi maganar babura yanzu da aka samu na sata?
Maganar babura na sata. Wurin ƙarfe 4 an fara kiran sallah na farko. Na haito sallah asuba. Na haɗu da shi da Lalo ƙanin shi. Ya ce mana in hau baya in kai su can tsohuwar unguwarsu. Na kai su can tsohuwar unguwarsu. Da na kai su can tsohuwar unguwarsu, ya ce in dawo mai da makullin mashin ɗin shi gida. In dawo mai da mashin ɗin shi gida da makullin mashin ɗin shi. Da na dawo na buɗe gida na shiga. Da na shiga na sanya cajin waya. Na sa cajin waya sai bacci ya ɗan ɗauke ni. Jim kaɗan sahiya ta fara wayewa.
Shi wannan babur da aka shiga gidan tsohon na aka ɗauka, ya aka yi?
Mashin da aka shiga gidan tsoho, su biyu na aje bakin titi, ban san yadda ya kasance ba.
Kai ka nuna musu gidan?
A'a, can tsohuwar unguwarsu ce, ni na kai su bisa mashin ɗin shi.
Ya suka shiga gidan suka ɗauko babur?
Eh, domin Allah ban san gidan tsohon ba ma, ban san tsohon ba.
Shi ne aka kawo baburin Kambarawa?
Shi ne ya kawo.
To ina sauran abokan sata, yara duk irin ku waɗanda ya koyawa?
Ƙanin shi ne, kuma sadda ma'aikata suka zo ya kama bango ya dire.
Ya dire ya gudu.
Eh.
To shikenan, mun gode.